Manzon Allah yake cewa duk wanda ya sani ya jibinta ma wani aiki, alhali ya san wannan aikin bai kamata da malam wani ba, bai kamata da dokta wani ba, bai kamata da farfesa wani ba, dan son zuciya gare shi, dan handaman dukiyar jama'a gare shi, to yana sane haka ya dora shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ce wallahi ya nemi masarkin shi a gidan wuta. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم القضاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, yau ma muna da takaitattun bayanai insha Allah ta'ala game da abubuwan da suke kasancewa na al'amuran shugabanci ko kuma da abin da ya shafi shugabannin da mabiyan insha Allah ta'ala. Za mu yi bayanai insha Allah ta'ala inda aka ji mun yi tuntuɓen harshe ko kuma ƙarancin ilimi sai a nabbahar da mu insha Allah ta'ala. Har yanzu dai muna cikin ɗalibai masu neman karatu, karatu kam ko har shi ba mu yi ba insha Allah ta'ala. Dai za mu yi bayanai bisa ka'idar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballaghu anni walau aya, ku isar mun da ko da aya guda ce insha Allah. To za mu yi hakin kin, za mu yi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dan mun kai ba, ba dan muna malamai ba, wai muna matsayin ba mun kai malanta ba, umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam za mu tabbaka na cewar ballaghu anni walau aya, ku isar min koda da aya guda ce insha Allah ta'ala. Abin da za mu yi magana akai na yau insha Allah shine abin da ya shafi shugabanci da wanda ake shugabanta da wanda suke neman shugabancin yanzu insha Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan hadisin da kyau na san zai faranta wa shugabanni, amma su jira muna nan tafe insha Allah da sauran hadisan. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsiran ta tabbata a gare shi ya ce, man kariha min amirihi shay'an falyasbir fa innahu man kharaja min as-sultan shibran famata maitata jahiliyya. Sahih al-Bukhari hadisi na 753 insha Allah ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yaki wani abu daga shugaban shi ko daga sarkin shi to ya yi haƙuri. Yadda lamarin yake, duk wanda ya huta bayan shugaba to zai gwargwadon shibra guda, to zai mutu ne mutuwa ta jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa innakum satarawna ba'di asara, ku yan nan ku yan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ta, manzon Allah ce satarawna ba'di asara, da sannu ko kuma za ku ga wani a bayana, za ku ga wasu irin shugabanni, wa umurun tunkiruna ha, wasu al'amura da ku kuna kin su. Qalu, sahabbai suka ce, qalu ya rasulullah, qalu, sahabbai suka ce, fama za ta'amuruna ko fama ta'amuruna ya rasulullah. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, da me kake mana umarni in wannan lokacin ya riske mu ko kuma shugabannin suka zamto haka? Qala addu ilaihim haqqahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ba su haƙƙin da aka ɗora ma na kanku, na karan kanku, haƙƙi wanda kuke kanku nasu ku ba su. Was'alullah ko was'alullah haqqakum, ku roki Allah shi ya kwato muku naku insha Allah. Akhrajahu al-Bukhari, Bukhari ya fitar da shi hadisi na 752. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa innakum satahrisuna alal imara, ku nan kuma za ku yi kwaɗayi akan shugabanci. Wa satakunu nadamatan yawmal qiyama, wallahi zai kasance ko kuma zai kasance nadama ranar tashin alkiyama, da wanda suke neman ta haba-haba, da wanda suke cewa mu mu zama shugaba, da wanda suke cewa mu shugaban suwa ne. To ga sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum satahrisuna alal imara wa satakunu Nadamatan yawmal qiyama. Ku nan za ku yi kwaɗayi akan shugabanci, sa'an nan zai kasance nadama a ranar tashin kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatil ko al-a'immatul mudillin ko mudillun. Manzon Allah yake to akhwafu ma akhafu ala ummati, abinda nafi jin tsoro wa al'ummata al-a'immatul mudillun, shugabannai na bata ko mu shugabannu masu batar da mutane. Silsilatu sahiha, silsilatu sahiha, hadisi na 1582 insha Allahu ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatul mudillun, abinda nafi ji tsoro al'ummata shugabanni na bata, shugabanni na masu batar da jama'a. Ta ina zaka gane wannan? A cikin Qur'ani Allah ya faɗa lokacin da aka sanya wasu cikin gidan wuta, Allah ya kiyashe mu, suke cewa rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Suka ce ya Ubangijinmu, mu mun bi shugabanninmu, sarakunanmu, fa'adalluna sabila, sun batar da mu hanya. Sai suka ce mi rabbana atihim azaba, rabbana atihim di'ifain min al, yani Allah ka lunka musu azaba, wa la'anahum la'anan kabira. A wata ruwaya wa la'anahum la'anan kathira, wa la'anahum la'anan kabira, yani Allah ka la'ance su la'anta mai yawa ko babban la'anta. Yadda mabiya za su tsine wa shugabanni kenan a ranar tashin alkiyama, in an bi shugaba akan bata, in an bi shugaba akan son zuciya, insha Allahu ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wannan addu'a ce ya yi wa shugaba azzalimi da nagari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin ummuna Aisha radiyallahu anha qalat, tace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace naji manzon Allah sallallahu alaihi tabbata a gare shi, yaqulu fi baiti hadha, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi yana faɗa a cikin wannan ɗakin na, gidan na ummuna Aisha take isharan gidanta kenan, take cewa fi baiti hadha, a cikin wannan gida nawa, Allahumma ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah duk wanda aka jibinta ma wani abu na al'amarin al'ummata, fashaqqa alaihim, Allah ya ba su wahala, fashquq alaihi, Allah kai ma ka kuntata mishi, ya kuntata musu, Allah ka kuntata mishi kai ma. Wa man waliya min amri ummati shay'an farfaq bihim, duk wanda aka jibinta ma wani al'amari na al'ummata ya musu rangume, farfuq bihi, Allah Ubangiji su Allah Ubangiji ya Allah ka musu rangwame shi ma, shi bana shi ma Allah ka mishi rangwame. Wannan hadisin insha Allah shi ma Muslim ya fitar da shi insha Allah ta'ala. To abin da zamu cewa shugabannai da masu neman ta, wallahi a cikin neman shugabanta akwai hadari mai yawan gasken gaske. In zaka nemi shugabanci ka nema ta hanyar da ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa man tawalla amalan wa huwa ya'lamu annahu laysa lidhalika al'amal ahalun falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzon Allah yake cewa duk wanda ya sani ya jibinta ma wani aiki, alhali ya san wannan aikin bai kamata da malam wani ba, bai kamata da dokta wani ba, bai kamata da Farfesa wani ba, dan son zuciya gare shi, dan handaman dukiyan jama'a gare shi, to yana sane haka ya dora shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ce wallahi ya nemi masaukin shi a gidan wuta. Kai wannan mutumin ka sani dan handama ne, dan babakere ne, dan sama da faɗi ne, kana sane. Manzon Allah ya ce a kana sane ka rige ka bashi wannan amanar, to wallahi talla manzon Allah ya ce fal yatabawwa maq'adahu minan nar. To wallahi wannan mutumin ya nemi masa, ba wai mai wanda aka ba shi, wanda ya bada abun ya nemi masauki a gidan wuta.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen nasiha mu insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abinda inda muka yi kuskure, tuntuɓen harshe, ƙarancin ilimi, insha Allah, Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Allah sa shugaban mu su gane, Allah dawo da shugabannin mu kan hanya, kuma Allah sa mu mabiya ya ba mu ƙarfin ƙwarin gwiwar da za mu su biyayya a cikin umarnin da bai saba ma Allah ba, bai saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La ta'atu li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta babu da'a ga babu da'a ga dan adam cikin saba wa ubangijin dan adam. Ba zai yi ba kawa wani da'a ko ka saba wa Allah da gangan kana sane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba ai ba a haka nan. To Allah subhanahu wa ta'ala muke roko, Allah Ubangiji ya sa mu wanye lahiya, Allah Ubangiji ya raba mu da son zuciya, Allah Ubangiji ya raba mu da shugabannin na bata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a ƙasashen mu albarka, Allah Ubangiji ya ba mu shugabannu na gari insha Allah. Haza huwa ma indana, walillahi tawfiq. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amal Iman.
Ni na san ba banza ba. Ni na san Iman. Ba banza ba a ce kin ci jarrabawa, Amal ba ta ci jarrabawa ba. Ni na sani. Da mushannin ne naku kike magana ko?
Amal Iman.
Inna lillahi. Wannan da ka ganin ta ka san ba ta da cikakken lahiya.
Allahu akbar. To Allah ba ku haƙurin rashin ta.
Ina jin ki.
Dakta, yarinyar nan ce ta farka.
Mun ɗauka ma ta mutu. Sai daga baya muka diba muka gani ashe da sauran lumhashinta. Idan da hali, ina neman ma wannan yarinya agaji a wajen ka, dakta.
Shi dai wannan shiri da kuke gani mai dogon zango ne, zai dinga zo muku a YouTube channel ɗin mai suna Zinariya TV. Za mu saka muku shi 1 ga watan 1 shekara ta 2022. Za mu dinga saka muku shi duk ranar Litinin misalin ƙarfe 7:30 na dare a ƙarƙashin kamfanin RGN Production, Jamhuriyar Niger.